Yawa, kana magana ne akan cewa yanda zaka saita stop loss da yanda zaka saita take profit. Idan buy kai, a ina zaka sa stop loss naka? Idan sell kai, a ina zaka sa stop loss naka? So a nan bari mu ɗau wannan USD ɗin, USD JPY. Bari mu order shi. Yanzu a nan za mu yi order shi. Yanzu bari mu sell ɗin shi kawai, bari mu sell. To a nan kaga mun yi sell ɗin USD JPY. So bari mu koma chart, kan chart ɗin shi. Bari mu gani ina time frame ɗin, bari mu mai da shi babban time frame. So a nan abin da zaka lura shine ga wani kamar cross nan a sama, wannan gashi nan na taɓa shi nan wajen. Idan ka ga za ka ga na danne shi, cross hair sunan shi. So ga wani layi nan guda biyu ya fito. So kun ga a nan sell muka, bari ka gani. Kaga sell muka yi a wannan position. So sell take profit ɗin mu zai zamo a ƙasa ne, a ƙasa nan wajen sell ɗin take profit ɗin mu zai fito. Amfanin shi wannan arrow ɗin da yake tafiya shine ya baka daidai position ɗin da nan wannan nambobin position ɗin da kake sa ka sa take profit, kake son ka sa take profit ɗinka. Bari mu ɗau daidai nan wajen, gashi nan za ku ga arrow yana ɗan yawo a wajen ƙarshen wannan candle, wannan baƙin candle ɗin, ƙarshen wannan blue ɗin candle ɗin. Yanzu wannan ɗin shi zai zama 0, wannan 0.7, 0.220. Wannan shine TP ɗin shi, shine TP ɗin shi. Bari mu je mu sa mai TP ɗin shi tunda sell muka yi. Bari mu modify order. Wajen pencil ɗin nan shine wajen modify order, nan kuma wajen blue ɗin nan shine wajen da zaka sa take profit ɗin. Take profit ɗin mu da muka ɗauko, mun ɗauko shi ne a 107.220. Yanzu bari mu modify. Gashi nan mun yi modify order ɗin mu. Idan muka koma can wajen chart ɗin mu, za mu ga wani ɗan jan layi, ga TP nan a nan wajen. Gashi nan, bari in ja wannan arrow, ga TP nan. To TP ɗin muka sa daidai wajen, ga wani jan layi nan ya fito. To ko muna nan ko ba ma nan, idan trade ɗin mu ya taho yana ba mu profit, yana zuwa wannan position ɗin zai rufe. To bari mu mai da shi mu sa stop loss kuma. Kun ga TP ɗin mu kenan a sell ya zama a ƙasa, stop loss kuma zai zama a sama ne. Bari mu saita stop loss ɗin mu. Bari in canza time frame ɗin saboda chart ɗin ya matse. Yanzu bari in ɗauko, na sake ɗauko wannan cross hair ɗin, da shi zan yi amfani. Kun ga daidai ƙarshen baƙin candle ɗin nan, nan nake son na sa SL ɗin mu, na sa SL, wato stop loss. Kun ga stop loss a sell zai zamo a sama yake kenan. So za mu ɗauka shi ma 107.562. Sai mu sake dawowa nan waje. Idan muka sake dawowa nan waje, sai mu modify order. Idan muka yi, bari mu modify order. Pencil ɗin nan shine wajen modify order. Nan wajen jan, a nan ake saita stop loss. Za mu sa 0.7.562. Gashi nan mun yi modify order ɗin mu a sell kenan. Yanzu idan muka dawo wajen chart ɗin mu, mu dawo wajen chart ɗin mu. To gashi nan mun dawo wajen chart ɗin mu. Idan kuka duba a nan sama, za ku ga wani, ga wata SL ta fito, ga SL na ya fito a nan wajen. Idan kuna kallon ta, za ku ga shi ma wani wajen layi ya fito. Sannan ga TP ɗin mu shi kuma a ƙasa, shine wannan, shine take profit ɗin mu a sell kenan. Kun ga sell take profit ɗin mu ya zamo a ƙasa ne, sannan shi kuma wannan stop loss ɗin mu ya zamo, SL ɗin shi ya zamo a sama ne. Yanzu bari mu sake ɗaukan wani misalin na buy. Wannan misalin na sell ne. Sell kawai take profit ɗin mu yana ƙasa, stop loss yana sama. Bari mu nemo wani, bari mu ɗau wani different, bari mu ɗau GBP USD, GBP USD shi bari mu buy. Gashi nan za mu yi buy. To mun yi buy a GBP USD. Sai mu zo mu taɓa shi haka, mu dawo da chart ɗin shi. Yanzu a GBP kun ga buy muke, buy ɗin mu, wannan take profit ɗin mu a buy zai zamo a sama yake. To bari mu ƙoƙari mu seta take profit ɗin mu. Za mu sake ɗauko wannan cross hair ɗin nan, sai mu ɗauko shi. Bari mu ɗauko shi haka, sai mu seta, bari in seta take profit ɗin mu daga nan. Kun ga zai zamto ga lambobin nan 1, na jin gashi nan 1.25, 365 shine take profit ɗinmu, inda nake son na sa TP ɗina, wato take profit. Yanzu na dawo nan wajen, sai in taɓa buy ɗin nan. Idan na taɓa buy, zai fito da wannan pencil ɗin na tsakiya. Nan ne zan yi modify order. Gashi nan na danna modify order. Wajen blue ɗin nan shine wajen take profit, sai mu sa shi 1.25365, haka yake. Sai mu sake modify order. Yawwa, to idan muka koma wajen chart ɗinmu, gashi nan mun dawo wajen chart ɗinmu, ga TP ɗinmu nan kuna kallo ya fito. Gashi nan nan wajen ya fito, wannan ɗan jan layin, kun gan shi? Kun gan shi ne TP ɗinmu. Nan kuma ga position ɗin da muka shiga market ɗin. Kun ga kenan TP ɗinmu a buy a sama yake. Yanzu bari mu sa SL. Bari in canza time frame ɗin saboda ya ɗan matse. Bari in canza time frame. Yawwa, to mu sake ɗauko crosshair ɗin nan, sai mu zo mu ɗauke shi. Gashi nan mun ɗauko shi. SL ɗinmu kuma a buy zai zamo a ƙasa yake. Yanzu in ina so in ɗauka, sai in sake ɗaukan waɗannan lambobin in riƙe su. Wannan 1.24784 shine SL ɗinmu, inda zan sa SL ɗinmu. Nan za ku ringa duba, nan gefen za ku ringa duba, haka ga ɗan wani baƙin rubutu yana yawo, shine wannan lambobin da nake riƙewa. Yanzu idan muka dawo nan, sai mu zo mu danna pencil ɗin nan. Gashi nan modify order, modify order 1.24784. Gashi nan mun yi modify order ɗin. To idan muka koma nan wajen, za ku ga cewa gashi nan SL ɗinmu a buy a ƙasa yake, TP ɗinmu kuma kun ga ya zamo a sama. So shine daman bayanin da nake sa in muku, da fatan dai kun gane.